Alƙur'ani shine babbar mu'ujizan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka ba da ranka da jininka da jikinka da lokacinka da hankalinka, wanda ya ce maka mahaukaci ƙyale shi, za a gane mai haukan, za a je gurin da zai gane ina mahaukacin yake, na mai hankalin. Don haka za a yi taro na bunanci. ‘Yan uwa, an ce in sanar da ku, wannan ba sanarwar ba ce, shoyin ne zan ɗan yin ɗora muku domin ku bi feji na Sahibul Tsangaya. YouTube muna da canar nata Sahibul Tsangaya, TikTok akwai ta dama wannan kun santa, Instagram muna da ita, Imo muna da ita, Facebook muna da ita, WhatsApp dama wannan daga nan muka fara. Insha Allahu za mu saki sanarwa duk wani buna da duk wani gwani da duk wani gangaren, domin taron da manya da madaidaita da ƙanana ne suka haɗa taron. Amma fa ba ƙananan mutane ba fa, a'a, ƙanana na tilawa, da ƙananan mutane kuma a'a, taro ne na duk inda kaga ƙarami a gurin to shine babba a garinku. Ka fahimci Hausa na, Allah sa hankalinka ya baka. In kaga ƙarami a gurin to shine babba a garinku. Amma Allah sa ka fahimci Hausa na, karka ce ka shi dan bai wannan ma ya iya wani abu. Alhamdulillah, in kaga babba a gurin kuma to babba ne a duniya. Girman shi irin girman da Allah yake so. Domin wannan taro, idan har kana son ka more wa taron nan, to dala da annabi ka ce mai risala faɗa mana canar naka, don ce a ƙararrawar da za ka danna ta yi kilin kilin za ga aya my God, Sahibul Tsangaya is okay, that is good, kalas mafi aiwa, shukuran koyis na malash. Lalle za ka ga ta rubuta maka Sahibul Tsangaya shine fejin da za ka samo dukkanin wannan bayanan da za a samu na wannan bunanci da za a yi. Wanda bai je ba, mai risala Sahibul Tsangaya, wato asalin dai shi larabcin ka ma fa'intu, ni na je maka. Na je maka, za ka ga komai na gurin jami'an jami'an kafatan. Aiwa, insha Allahu, kai dai abin da ake buƙata da kai, ka nemi data ka sako ta ta kan wannan wayan nan taka. Amma fa na san ba waya mai ido uku gare ka ba fa, kar ka ce to ina na riƙe irin wannan wayar, a ina wannan ta dan tsangaya ce. Wannan ta dan tsangaya ce. Kar ka ce to ani ba ni da mai ido uku. Ka nemi mai ido ɗaya, a cire maka wannan idon ka ajiye ka saka kai kallon ka. Kar ka ce za ka haɗa kanka da ɗan tsangaya kuma kai ba ɗan tsangaya ba. Ka nemi mai ido ɗayan ka kawai ka saka kai kallon ka yadda kake so, kai iya girman ka kenan. Mu ka bar mu da namu insha Allahu. Don haka ka nemi wayar ka ka sa mata data. In ka sa mata data ka danna YouTube channel Sahibul Tsangaya, haka duk inda ka ɗago dai Sahibul Tsangaya kawai za ka rubuta, za mu kawo maka shi ka satan a keɓance, za ka kalle cikin lumana. Wannan gurin bunanci ya haɗa da wanda kana tunani za ka gan shi da wanda tunaninka bai kai ba za ka gan shi a gurin nan. Domin akwai wani abu wanda ya sa ni farin ciki. Zan sanar muku da abun da ya sa ni farin ciki idan na zo na zauna gurin sanarwa. Wannan za mu saki bidiyo na shoyin kusan za mu yi aikin. Manyanmu wanda muke tunanin su sun ci sun cinye ko ma sun wuce, wai ma su suka haɗa wannan taron. Maimakon a ce mu muka haɗa shi fa. Ya hayyu ya mu. To har ma abin sai ƙara sa ni shauƙi. A'a, dama su kan har yanzu su suna cikin wannan shauƙin ne? Na ce ta rigiji gwabji dan magarin ji wata Hausa. Duk da ma dai ni kun san yana kalmar Fulanci ne, ni uban gidan bare bare ne, ba dan su Baba Gwani Ado Borno ba da su Baba Gwani Shatima Gombe ba, da na faɗi wata magana. To in na shigo zan yi bare bare magana sai in gano malamai na a ciki. Kuma Maiduguri muna da Gwani Sabo ɗan Kelori, dole dai muna yin kara. Amma in na kawo kalmar Hausa na shiga fannin Kananci ne, in na dawo fannin kuma yare na na aure shine na ce muku Fulanci, to na san yadda zan taɓo mutanen. Amma akwai su Baba Gwani Ado Borno. Insha Allah za a zo za a yi wannan bunanci, za a yi shi wace rana ne? Yawmal arba, hande yawmal isnaini, jango yawmal talat, gada jango yawmal arba, famba tede yawmal khamisa. Ma fahimtu? To kai ma barbare ka faɗa da yaranka, ka haɗa da larabci. Insha Allah wannan Laraba mai zuwa, wannan Laraba mai zuwa ita ce za a yi ta. To ni ba wani riƙe kwanan wata nake ba, balle muku sun ce da yau dai 21 ne ga wata, sai ka ƙirga. Tun da gashi 21 ga wata, bari in kamo ka game ido uku nan, watakila ko za ta iya nuna ma 21 ga wata, abun da dai ta nuna kenan. Insha Allahu To kaga gobe ya zama 22, jibi 23 kenan za a fara, insha Allah. To shikenan 23 nan kuma yaushe ne za a tashi? Za a kai yau malkhamisa tukunna, kaga 24 kenan. Akwai manya-manyan gwanaye wanda za su zo gurin shi wannan taron bunancin wanda za su baka mamaki. Amma me yasa aka sama wai kalmar shi wannan taro ɗin bunanci? Wannan ita ce al'ada ta tsangaya. Idan ba a ce bunanci ba, kai ba za maka iya ganewa ba, kuma akwai wanda ba zai zo ba. Akwai wanda ba zai zo ba. Bari mu je mu yi karatun dukan allo, bari mu je mu yi taron takara. A'a, ko ni ma ba za ka gani gurin taron takara ba. In zan yi addu'a kaina nake ba. In ka zo ka ce in yi maka addu'a, wannan zan yi maka. Amma ni dai ba zan ɗauki takara in tafi wani guri ba, in je kawai in je in jibge. A kai ka ɗaga hannu kai ma kai wa kanka addu'a. In ka zo guri na ni san yi maka. In baka zo ban yi wa kaina. An fahimta ko? Amma can idan aka ce bunanci, to mun san mu aka kira. Ma'ana kamar menene? Kamar wanda suka yi karatu, suka yi karatu suka tuna da wata jami'a, bari su je su yi taro irin nasu na manya-manya domin tunawa da baya. Shine taron bunanci a kowace tsangaya. Za a yi wa baba gwani gangaren kafi gwanin ma gaba ɗaya, shine gwani Alasan mai duniyar kwami. A tsangayarsa za a yi wannan taron. Ka so ko me keke ne kaga zai wuce ka ce ya kara ka a fida. Idan kuma a to shi na in kaga yaro kuma irin mai garata nan, kasan yaro shi akwai gudu. In kaga irin mai garata nan kulkulkul, to riƙe bayansa. Domin menene? Kar ganda ta hana ka zuwa. In kuma kaga irin lafkan nan wadda karki ta haihi an tura fufu tana hayaki, ka hau za ta kai ka. Kar ka sake, ba wai dole sai ka samu jibba ko kuma irin motar su mai risala, kai da ba zamani ka shigo ba. Mu ne motar mu za ta tashi yanzu daga nan Abuja awa 2 muna Kano. In baka samu irin ta ba, ka hau wadda ka hau kawai. La in shakartum la azidannakum, ka gode ma iyayen da Allah ya baka ni'imar ka, kuma gode mar muke, ba wai muna wani abu ba ne. Assalamu alaikum. Yanzu za mu saka sanarwa sai ku saurari.